Tsallaka mu tafi ƙetare mu ji irin wainar da ake toyawa a Turai. Wannan bango da ake ta tsegunguman cewar ya tsage.
Har ƙadangaru.
Har ƙadangare ake ganin cewar ya samu wurin fakewa. Baya rasa nasaba da baraka da ake ganin za ta iya tasowa ko a kusa ko a nisa tsakanin gwamnatin Amurka da ta Isra'ila.
da Iran Da ta Isra'ila.
Gwamnatin Amurka da ta Isra'ila. Domin ta kai jallin da yanzu haka majalisar Amurka na yi wa ɓangaren zattaswa a hutsu bisa wasu muradai da gwamnatin ta Donald Trump ta sanya a gaba. Akwai kuduri na kasafi da ita ɓangaren zattaswar fada Amurka ta nemi majalisar ta sahale mata na kuɗaɗe da za a ware domin magance matsaloli ta fuskar tsaro. To kuma majalisar ta ɗan hautudin naki, wanda shi ma hakan yana alamta wasu abubuwa. Sannan kuma ga zaɓe na tsakiyar wa'adi da yake tafi a watan Nuwamba.
Midterm elections.
Kuma waɗannan furuci na rashin jin daɗin yadda ita Isra'ila take tafiyar da al'amuranta, duk da irin ƙawance da goyon bayan da ke tsakaninsu na ɗasawa da Amurkan, yana haskaka abubuwa da yawa. Za su ɗinke ko kuma za a ci gaba da ganin su a ranar hanhai?
Da to gaskiyar magana, idan attitude na ɗabi'ar Bibi Netanyahu bai canja ba, ko sun ƙi ko sun so, sai an gansu a rana. Abinda na faɗa akan majalisunmu na gida, ga irin abin da nake faɗa a yadda yake faruwa a majalisun wajen, cewa in an zo maganar batun abin da ya shafi buƙatar ƙasa, a tsammaci a ji irin waɗannan abubuwan na bijirewa, saboda hujja ce za ta iya gaskata duk wani tunani da duk wasu buƙatu da ɓangaren zartarwa ya gabata a majalisa. Gashi shi ma wannan ƙudiri ne wanda ɓangaren zartarwa ya gabatar a sauran majalisar dokoki ta Amurka ɗin, amma kuma suka hau tudun naki. To haka demokradiyya, abin da nake faɗa kenan a exactly, gashi yanzu abin ya tabbata, ya gaskata yadda nake hango abu. Ba kawai dan shugaban ƙasa ya kawo resolution ko kuduri ba shikenan a zauna irin cikin ɗan ƙanƙanin lokaci kafin kiftawa da bismillah har a ci dogon tafiya wajen hanyar amincewa da irin wannan kudirin. To kin ga su da yake values ɗin suke kallo ta yadda ake tafiyar da abu. Gashi kamar yadda kika faɗa a report ɗin da ya nuna cewa sun hau tudun naƙin. Me yasa suka hau tudun naƙin? Ba kawai za su ce wa Donald Trump, "You can go ahead with it." Ai ba su gaya mai haka ba. A'a, mu muna da adawa, vehement opposition na kin yadda da wannan abu, saboda dole sai sun kawo dalilan. Amerikawa da suke kallon su kai tsaye daga gidaje ta akwatin talabijin su za su ga yadda ake gabatar da muhawarar da dukkan kuma kowane wakili yana da al'ummarsa daga inda aka zaɓe shi, masoyansa da suka zaɓe shi suna kallon shi on stage, menene irin taku rawar da zai yayi rawa daidai da yadda zamani yake karɓa. Ai dama irin abin da nake faɗa kenan da gashi kuma yayi kama da abin da yanzu ya faru a wata duniya ta waje. To saboda haka in aka kalli attitude din Netanyahu, idan dai bai canja ɗabi'arsa ba, kullum abin da nake faɗa a cikin wannan shirin na san za a zo wajen, saboda dama ita Amerika awon da take a nan gurin shine taimakon Isra'ila da ci gaba da yaƙi akan doron tunanin buƙatar Netanyahu, ba buƙatar Amurkan kai tsaye ba. Su abin da 'yan majalisa suka kalla a nan shine ya za mu dinga goyon bayan abin da mu ba mu da riba. Nan ana ɗauko kuɗin masu biyan haraji ana taimakon Isra'ila. Isra'ila ta tafi da aggressive tendencies ɗinta, waɗansu abubuwa na ɗabi'un zalunci da kai har-hara a wasu gurare, wanda yarjejeniya ta nuna cewa a dakatar da tsarin Netanyahu ya ke mai kiyarta. Ai kin ga kenan asara biyu suke. Sun kalli abin cewa nan an ɗauki kuɗaɗen masu biyan haraji an yi funding ɗin yaƙin Isra'ila, sannan kuma asarar da Amurka take a sakamakon martanin da Iran take mayarwa a ƙasashe na abokan ɗasawar Amerika shi ma intensifying yake, yana ƙara ƙarfi. Kenan kuɗi ake ɗaukowa da makamai da goyon baya a ba Isra'ila da kuma jefa Amurka cikin dabara, cikin wani matsayi wanda za ta iya shiga financial bankruptcy, ta samu wannan kare arzikin.
Ta fuskar tattalin arzikin ƙasar Amerika ake funding Isra'ila kenan. Sannan kuma Isra'ila ta yi waɗansu abubuwa da ya kama da ƙarshe illa za ta dawo a Amurka ne. To ina riba Amerika a nan gurin? Ai abin da 'yan majalisa suke kallo kenan. Ba za mu iya ci gaba da taimakon kuɗi ko mu ba da kuɗi, kuɗin al'umma masu biyan haraji, ai amfani da kuɗin nan a sayo Isra'ila makami, ai amfani da kuɗin nan wajen taimaka musu wajen gudanar da harkokinsu na yaƙe-yaƙe, yaƙin da kuma in an tsaya an duba a doro irin na ƙirga riba da faɗuwa, babu inda Amerika ta samu fa'ida a cikin wannan yaƙi. Yana ɗaya daga cikin abin da Trump yake bin hanyoyi na dabaru ma daban-daban da yake so ya subale wajen taimakon Isra'ila. In dai attitude ɗin Netanyahu bai canja ba, yadda cewa shi sarkin kansa ne, zai mulki da iron fist, wato mana da takalmin ƙarfi, to ba za a gansu suna ɗanyen ganyen ba irin yadda aka gansu a baya, saboda ita Amerika kalubalen da take fuskanta a yanzu, duniyar competition na gasa na gudun ya da kanan wani, a daidai lokacin da manyan ƙasashe na duniya suke ta haƙilan ganin sun jalin zamun gudun gaba don su wuce abokan tserensu. Ma'ana Amerika yadda take riƙe da kambun mafi ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya, China shi ke binta a yanzu. Daga lokacin da suke concentrating wajen ɗaukan nauyin yaƙin da sun kasa ƙirga riba, daga lokacin da suke ƙara taki a gonar China wajen abin da take noma, kin ga ta fuskar tattalin arzikin ƙasa taimakon China ɗin suke, saboda ƙoƙari suke su ga wani hanyoyi ne za su bi su tsere sa'a ya zamanto duniya ta yadda babu ya su a ƙarfin tattalin arzikin ƙasa a duniya. To a yanayin ɗabi'ar Netanyahu, in dai ya ɗore da disrespect, yadda baya girmama duk wani abu da yake da alaƙa da matakai irin na diplomasiya, da baya girmama dukkan wata yarjejeniya da take a Isra'ila ga hurumin yaƙi, ga yadda muka yi, ga irin peace deal ɗin. Dan haka shi Netanyahu ai shine babban kafar angulin da zai hana cikakken zaman lafiya a wannan yanki. Ta kai jallan da Trump ɗin da kansa zai gane cewa bai shayi ruwa ne, za a kai ga wannan extent. Kuma ɗabi'ar Netanyahu dole dole sai ta sa an wayi gari America ba za ta jure da ɓannar da ake mata ba ta yau da kullum, har sai an dawo an daina yaƙin nan, ko da za a ji kunyar duniya sai an daina shi, saboda ta wata fuskar ai illar da zai wa tattalin arzikin ƙasar gara su ji kunyar a fuskar su.
Sai kuma idan aka koma baya aka kalli yadda duk abin ya somo asali, ai ya kamata a gane cewar za a zo wannan gabar, tunda sauran shugabanni da suka gabata na Amurka, duk irin 'yan tsama da zazzafar gaba da adawa da ke tsakaninsu da Iran, ba su yadda sun tsoma hannunsu a cikin toyayyen mai ba.
Kwarai da gaske.
Na ɗaya kenan. Sannan na biyu, akwai intelligence report, wato bayanan sirri, wanda suka tabbatar wa gwamnatin Donald Trump cewar kafa tsinduma yaƙin nan. Donald Trump kuma ike ganin cewar bisa wata shawara da aka bashi can a gefe daga can Isra'ila, cewar in an ɗauke Ayatollah Ali Khamenei, to an magance matsalar Iran.
za a samu Sun fahimci Iran ba daidai ba, ƙwarai da gaske.
To kuma yanzu duk ta zama komai ya bayyana. To yaya za a yi a samu sasanci tsakanin waɗannan mabambanta ra'ayoyi? Wataƙila yanzu ga abin da ake gani, ƙosawar da ake gani a fuskar Trump da kalamansa shine cewar ya ji babu daɗi Isra'ila ta yi masa shigo-shigo babu zurfi, yanzu an auka ga baki ɗaya, ruwa yana nema ya ci ta.
Kwarai da gaske. Kwarai da gaske. To ai dama ai wai su tunanin cewa kashe Ayatollah Ali Khamenei, shugaban addini, zai canja wa Iran tsarin da za su iya canja gwamnati. Ba haka gwagwarmaya take ba, ba haka yaƙin aƙida yake ba. Ideological war ne, yaƙi ne na aƙida. Kuma inda ya san su abin da yake cutar shugabannin Amerika da yawa, ba sa koyon darasi daga tarihi, abin da ake kira lessons of history. Da duk ba su kalli wannan abubuwan ba. An yi abubuwa da yawa da ya pointing ya nuna alamun cewa ya kamata su daddara, amma ba su daddara ba. Ai maganar shi Trump ya yi tunanin wai zai canza gwamnati in ya kashe Ayatollah Ali Khamenei, yana tunanin cewa ya gama da Iran, za a samu sauyin gwamnati, ya yi kuskure. Kamar ka kashe maciji ne baka sare kan ba. Yanzu an samu regime change a Iran. Har tunziri aka yi a cikin Iran, aka samu waɗansu suka jingina da ita America din a cikin Iran din, suka goyi da bayan insurrection din da aka yi na tawayen da aka yi wa gwamnati. Suna ganin wannan ne zai sa, tunda an ɗora su a payroll na CIA.
Ana biyan su domin su taimaka a hamɓarar da gwamnatin juyin juya hali ta musulunci a Iran, wanda ba ma yanzu ne na farko ba. Ai ko lokacin da Ayatollah Ali Khamenei a shekara ta 1979 ya jagoranci wannan juyin juya hali wanda aka yi a Iran, ai ba ƙoƙarin da CIA ba ta amfani da waɗansu daga cikin manya-manyan mayaƙan rundunar ƙasar Iranian military junta domin a sauya aiwashi wannan juyin juya halin kafar angulu. Amma da 'yan Iran suka zama committed, suka yadda cewa ƙasarsu suke so, abin ba ta canza zane ba tun wancan lokacin, saboda su suna koyon darasi daga tarihi. Sun ga abin da aka yi bayan hamɓarar da gwamnatin Muhammad Musaddiq a shekara ta 1953. Sun ga abin da ya faru yadda aka ɗora Sarki Muhammad Shah Reza Pahlavi, the last Shah of Iran, Shah na ƙarshe na Iran, wajen sarayar da dukiya da mutunci da natija da identity na mutanen Iran gabaki ɗaya. Duk sun ga wannan. To da suka gina akan kyamar abin da Sarki Shah ɗin ya musu, suka ce to daga yanzu juyin juya halin shekara ta 1979, sun kwana da sanin cewa duk wata kutungwila daga hannun Amurka za su fuskance ta, da haka bari su shirya mata. Tun lokacin da Jimmy Carter ya zama shugaban Amerika a shekara ta 1979, daidai lokacin wannan Islamic Revolution da su Ayatollah suka yi. Har ma shi Ayatollah yake cewa daga lokacin da muka yadda mun sauya aƙida, mun tsaya akan wani gudaban ƙin amincewa daga dukkan wani abu da zai zo da sunan wani abu na makarkashiya, to shirya muke za mu facing din kowane irin conspiracy theory ne. Saboda haka idan kika tsaya kika duba maka, sun yi kuskure, sun auna ba daidai ba kan cewa wai wannan kashe Ayatollah Ali Khamenei ai ma ƙara ɓata abin yi, saboda yanzu ne ma aka sake zaburar da masu jagororin juyin juya hali da mutanen Iran din. Ita wannan zanga-zanga kwana nawa ce, ina ta je? An sauya gwamnatin? Illa banda ma Amerika amfani ce da tsuntsu da tsakuwa ɗaya, ta jefi tsuntsu biyu da tsakuwa ɗaya. Na farko dai tana nuna za ta iya sauya gwamnati a Iran, tana ma gaya wa 'yan Iran cewa wai ai huɗa suke da shugabanni, azzaluman shugabanni, dictators masu mulkin kama karya, bari mu ba ku dukkan wani goyon baya ku hambar da su, Amerika ta dawo ta goyi da bayan ku. Ai so take ta reincarnation na Sarki Shah din. Har ma ake tunanin maye gurbin Sarki Shah da ɗansa da yanzu da yake gudun hijira. To kin ga duk wannan abun bai ba. Sannan kuma ta wani hannun sako suka aika, fayyataccen sako ga su shugabannin ƙasashen Gulf nan da ake faɗa, ƙasashe guda bakwai. In ma da wani wanda yake da zakuwa ko niyya ko kwalama ko kwaɗayi ko karsashi na ƙila ya nemi cewa duk wani abu da za a yi zai iya resisting ɗin Amerika, to Amerika ta gaya masa ba zai iya ba. Ganin cewa wai Iran ta gagaru kundila, su ba su isa su gagaru kundilar ba. Sakon abin da yake nuna musu kenan, amma ba a ambaci sunayensu ba. Wanda ya san kisisi na diplomasiya irin ta Amerika shine zai dago ya farke musu laya a wannan bigira. Saboda haka wannan wani abu ne wanda yake yana da wahalar gaske. Ita Isra'ila, ni na sani sai an kai jallin da in dai wannan abin da take a yankin da abin da take a kan Lebanon, kuma yarjejeniyar nan da aka ce ai dole sai an mutunta duk wani abu na haƙoƙin daina kai hari a sansanin Hezbollah da ke Lebanon, amma kuma harshen Netanyahu da wasu daga cikin hamshakan tafiyar gwamnatinsa su ga duniya ma suke cewa ba su yarda da peace deal din ba, ba su ma san da ita ba, kuma ba za ta aiki a kansu ba. To in ba su san da ita ba, ba su yarda da ita ba, ba za su yi aiki da ita ba, ya za a yi ta aiki? Sai mu kalli abun a dolo idan na hankali. To kin ga kenan ashe tsawaita yaƙin za a yi, yaƙin da zai dinga tarawa Amurka gajiya akan dukiyoyinta da kadarorinta a wannan yanki na Middle East. Shine babban abin da ya sa su 'yan majalisa suke ganin cewa babu riba a cikin tafiya, babu riba a cikin yaƙin, ƙirga asara suke wadda ba ta da iyaka. In kuma haka trend ɗin ya tafi, to a cikin asara za a dawwama. To daga ƙarshe mai alfanu? Ai tun farko ma yana ɗaya daga cikin dalilan da ya sa wasu daga cikin Amerikawa ɗin masu faɗa haji ta ƙarƙashin ƙasa suka bai wa Trump shawarar cewa wannan yaƙin baya da fa'ida, kada a tafi. Hukumomin tsaron ƙasa ma sun ba da irin wannan the same advice security wise. Tun saboda haka wannan wani abu ne wanda yake ai abin ma da yake samun America yanzu ai law of karma ne. Abin da ka shuka shi zaka girba, idan sharan sharan, idan hairan hairan. Wannan yana ɗaya daga cikin ƙaiƙayi kan mashekiya da yake tabbata akan America, kamar Frankenstein ne, kana shekawa yana dawo kanka. To daga ƙarshe kuma za ki ga cewa ai ita America ta yi ɗauki tunani zalunci na baya da suka akan ƙasashe. Mai Nicolas Maduro a Venezuela ya musu, mai mutanen Venezuela suka yi, Shugaba fa aka shiga aka kamo shi kamar tsuntsu masu mai fuka-fukai biyu. Aka tafi a ƙasa mai yanci, sovereign nation, aka kai shi birnin New York na America, wai za a yi trial ɗinsa akan maganar zargin fatocin miyagun ƙwayoyi. Ba su da credible evidence na hujja, kirkira ce aka yi domin a yi blackmail ɗin Nicolas Maduro, ba don komai ba daga ƙarshe su tabbatar da suna da grip, su mallaki dukiya ta mai ɗimbin man da Venezuela take ciki. Kin ga dama a shi kenan, duk abin da kai a baya shi zai bi ka, alhaki kuikuyo ne. Saboda haka duk irin waɗannan abubuwan basira duk ta ɓace musu. Yanzu an waye gari da na sani suke a cikin zuciyarsu. Babban abin da ya damu Trump shine ya fito ya ce kai, a haƙura da yaƙin nan, mu Amerika ba ma ciki. Kunyar yake kallo, amma shi yasa kike gani yana rara gefe a bayan fage, amma a zuciyarsa abin damun sa yake ƙwarai da gaske.
To tun da haka ne, idan ka koma can gidan Isra'ila.
To mu
Mu ji su kuma wacce suke ciki. Ɗaya daga cikin abubuwan da shi Benjamin Netanyahu ya riƙa a matsayin hujja na ci gaba da jan ragamar ƙasa shine cewar zai kwato mata 'yancinta ya kuma faɗaɗa iyakokinta. Abubuwan da duk a cikinsu babu wani tartibin sakamako da ya samu game da hakan. Yanzu da aka zauna teburin sulhu, gwamnatin tana ganin wannan a slap ne on the face.
Ya kamar mari
Kamar wani yaho ne aka yi musu da tsakar rana.
Da gaske.
Zai dawo ya ci gaba da fuskanta shi kuma matsin lamba a gida, ya zamto cewar wannan yayi mujazar da gwamnatinsa za ta kawo ƙarshe, tunda shi ma a gida ai akwai opposition.
Eh, akwai opposition, to amma dai sai idan kika duba daftarin Yahudu, su a tsari irin nasu, su ma idan kika tsaya kika duba a siyasance da manufofin diplomasiya kan aƙida suka ginu. Saboda in kika duba history ɗin Isra'ila tun daga lokacin David Ben Gurion, ai an yi shugabanni da yawa a Isra'ila, an yi su da yawa. Mun ga irin rawar da su Menachem Begin suka taka, mun ga irin su Golda Meir, mun ga irin su Ehud Barak, mun ga irin su Ariel Sharon, mun ga irin su Yitzhak Shamir, mun ga irin su Yitzhak Rabin, an ga irin gwamnati irin ta su Olmert, gwamnatoci da yawa wanda suka gabata, su Shimon Peres, har kan irin su Netanyahu. Idan kika duba, ɗaya daga cikin su ne kaɗai ya sauka daga layin kare aƙida irin tasu ta Yahud, shine Yitzhak Rabin. Shi ma sai da ya biya da ran shi, wanda aka yi musu kisan gilla a King Square a Tel Aviv. To saboda haka duk shugaban Isra'ila yanzu idan ka canza Benjamin Netanyahu, a wannan philosophy na Judaism ɗin nan na Yahudanci a kai suke tafiyar da gwamnatinsu. Yanzu ana tunanin cewa Netanyahu kamar ana ganin wani babban bijirarren radical ne mai ra'ayin riƙau. To saboda haka idan maganar batun wai matsin lamba da Benjamin Netanyahu sai samu a gida ba sai ɗada shi da ƙasa kamar yadda waɗansu suke tsammani ba, saboda tsarin aƙidar Yahudu ta Isra'ila tana nan ajanda ce, wanda kuma su ma idan kika duba daga shugabanninsu na farko zuwa kan Benjamin Netanyahu, ɗaya ne tak yana mai canza aƙidar kuma bai kai labari ba, shine Yitzhak Rabin. Sannan kuma idan aka duba, akwai ma binciken da jaridar Washington Post ta yi, a inda ta gano cewa a yau a kauda Netanyahu daga kan mulki, akwai waɗanda suna nan a cikin hamshakan 'yan siyasar Isra'ila, akwai Netanyahu da yawa waɗanda suna ne kawai bambanta su, amma akwai wanda suka fi shi zazzafar aƙida ta wajen tabbatar da cimma muradin Yahudu a duniya a wannan yankin. To in wannan tanan aka kalla, nan ma ba za ta sake zani ba. Illa iyaka irin abubuwan da suke faruwa bari aka tun daga lokacin da aka kafa Isra'ila a shekara ta 1948, ba wani ba ne ya cuci duniya, ƙasar Birtaniya ce, saboda ita ce ta yi renon cikin da aka haifi ƙasar Bani Isra'ila. Saboda tun lokacin Prime Minister Balfour a declaration ɗinsa na 1917 na shekara ta 1917 cewa za a kafa wata ƙasa a wannan yanki domin cimma muradin ƙasashe na yammacin duniya. Lokacin da aka yi tunanin kafuwarta kafin lokacin da aka kafa ta a hukumance, ba irin muhawarar da bai ba aka kai ruwa rana. Daga ƙarshe aka baiwa Amerika wannan ragama tafiyar da ikon kafa ikonta a Middle East da kuma renon Isra'ila bayan haihuwarta ta kai matsayin da za ta taka da kafa ta har ta tafiya, a yi mata aure a gidan mijinta, ta tafiyar da bukatu da na namijin nata. Abin da ake ciki kenan a yanzu, da irin goyon bayan da aka bata, da irin taimakon da aka bata.
Da duk wata shimfiɗa da aka yi mata da makaman da take tunƙaho ta mallaka a yanzu. Ba don kuma ba, Amerika sai ta fahimci cewa akwai wani strategic interest nata na buƙatar ta kai tsaye, sai ta yadda ta yi renon ƙasar Bani Isra'ila a doron ba ta irin wani taimako. Kuma political establishment na Amerika na Yahudawa, wanda su ne manyan gaggan 'yan siyasa da suke ja gaban Amurka da tabbatar da bukatunsu akan duk wani wanda ya zama shugaban Amerika, sai suka ce yes, akwai fa'ida, akwai wani abu da za mu girba ta fuskar bukatu na economy.
Mukan yaɗa shirye-shirye cikin
To saboda haka, idan aka riga aka duba, yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ita Amerika sai take kallon kafuwar ƙasar Bani Isra'ila kamar abu ne da ake kira countervailing force, wata shigifa ce wadda za ta ba ta goyon bayan, kamar mutum ne yana da dabbobi baya da makiyayi. Amerika tana da considerable interest, tana da buƙata, tana da dukiyoyi da take ganin Gabas ta Tsakiya tana hannunta tun daga lokacin da suka samu galaba akan shugabanninta masu arziki. Kamar ka ba mutum kiwon dabba ne, ko ka tara dabbobin ka ce za ka yi kiwonsu, amma babu makiyayi mai riƙe sanda ya ba su umarni. To sai Isra'ila, Amerika ta kalli cewa za ta iya taka irin wannan rawa. Dalilin ɗaya daga cikin da yasa suka haɗa hudodi na tsaro, suka haɗa hudodi na sharing intelligence wajen musanya bayanai irin na sirri, da kuma wajen ƙoƙarin magance dukkan wata ƙasa da ta zame wa Amerika kadangaren bakin tulu a yankin Gabas ta Tsakiya. Dalilai da suka haɗe ya zamanto cewa ita Isra'ila a duk wata taswira ta diflomasiyyar duniya da manufofin Amerika a duniya, babu wata ƙasa da suke kallo mafi mahimmanci a alakance kamar ƙasar Bani Isra'ila, kuma suka yadda duk wata tafiya da za a sai an tafi da Isra'ila kowane kadami. To kuma gashi abubuwan yana backfiring. Yau an waye gari Trump a ƙoƙarin zaƙewarsa ya wuce gona da iri ko ya wuce makaɗi da rawan ta kai extent ɗin da ba abin da ba taɓa tsammani na musanyar yawu ba. Sun yi da shi da Benjamin Netanyahu da abubuwan da ya faɗa a kan shi. Da babu wani abu da I think, wato kusan abin da nake faɗa dama shi alaki kukuyo ne, zan sake maimaita. To saboda haka, ko a Isra'ila ne da duk wani matsin lamba da ake tunani, tunda su ma akan aƙidar Yahudu suka ɗoro a alaƙarsu ta dangantaka da ƙasa da ƙasa da diflomasiyar tattalin arzikin ƙasa, ganin wanda zai zo yanzu ya ce ya zubar da wani aƙidan kai tsaye a Isra'ila, gaskiya aiki ne mai wahalar gaske.